السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, al'ummar Najeriya, ina so in ja hankalinmu a bisa ga abin da yake tunkaranmu nan da 'yan awanni masu zuwa, insha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka sani, babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da mu ka'idoji da za mu bi rayuwa don zaman lafiya a cikin rayuwarmu. Saboda haka zaɓen da ke tunkaro mu a Najeriya nan da 'yan awanni, ina so in ja hankalin 'yan uwana musulmi baki ɗaya, mu sani cewa wannan koyi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wafati ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba a binne shi ba saboda kar a bar duniya babu shugabanci har tsawon waɗansu kwanaki, sai da aka kalifantar da Sayyidina Abubakar Siddiq a matsayin kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko. Haka bayan komawar khalifa Abubakar zuwa ga Allah, shi ma sai da aka sa Sayyidina Umar, bayan Abubakar aka sa Umar, bayan Umar aka sa Usman, bayan Usman aka sa Aliyu. Haka duniya take tohowa har zuwa yanzu da muke ciki. To mu sani manzon Allah ya gaya mana wane ne shugaba wanda ya kamata mu zaɓe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana shugaban da ya kamata mu zaɓe shi mafi alkhairi a cikinmu shine shugaban da yake ƙaunan mu, yake son mu, yake yi mana addu'a, muke yi masa addu'a. Ya za ka gane shugaba wanda yake son ka? Shugaba wanda yake son ka shine wanda ya shiga cikin lamarinka kafin ya zo da buƙata, wanda yake taimakawa al'umma kafin ya zo da buƙata, shugaban da zai iya taimako da abin da Allah subhanahu wataala ya hore masa. Wannan shine lalle hakika shugaba wanda yake nagartacce. Abu na biyu, Allah subhanahu wataala na cewa inna khayra man ista'jalta alqawiyyul amin. Lalle hakika mafi alkhairin wanda za ku wakilta a cikin al'amuranku shine alqawiyyu, wanda yake mai ƙarfin da zai iya kare mutuncinku, al'aminu, wanda zai iya kiyaye muku martabarku da dukiyarku, ba zai dinka sace muku dukiyarku ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nusar da mu zaman lafiya a lokacin wato ainihin shugabanci, ma'ana mubaya'a ga shugaba. Haƙƙin musulmi ne ya fita ya kaɗa ƙuri'a a cikin lumana, zaman lafiya, kyakkyawar mu'amala. Mu sani cewa waɗannan 'yan siyasan da suke fitowa suke gwara kawunanmu, duk gabaki ɗayansu gaba ɗaya buƙatar su ce a karan kansu, ba wani wanda yake da buƙata dan al'umma. Kamar yadda jiya na ji a labarai ko na ji a wata hira da aka yi a gidan rediyo, mafi yawancin wakilan 'yan siyasan suna fitowa sun hira ta wajen awa 2, suna magana cewa suna tuba zuwa ga al'umma, sun imani cewa daga su har 'yan siyasan su wakilansu ba wanda yake dan al'umma. To ya kai bawan Allah, ka manta cewa wanda bai yi dan kai ba, ina shi ina zuwa ya baka makami ka kashe wani, ran alkiyama zai iya kare ka? Wallahi ba zai iya kare ka ba. Allah subhanahu wataala ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alai wa la'anahu wa adda lahu azaban muhina. Dukkanin wanda ya kashe rai mumini, Allah subhanahu wataala ya tsine masa albarka, ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, sannan kuma Allah ya masa tanadi azaba mai raɗaɗi a gobe alkiyama. So da ka hakkin iyaye a dunkule, iyaye ku ji tsoron Allah, ku sani Allah subhanahu wataala ya ba ku amanar iyayenku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkaninku makiyaya ne, kuma Allah zai tambaye ku a bisa kiwon da ya baku na 'ya'yanku. Kar ka bari ɗanka ya shiga harkar daba da abin da ya kama da wannan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya kasance in baka yi wa ɗanka nasiha ka ji hankalin shi bai faɗa cikin aikin ɓanna, to lalle hakika baka hana shi zuwa ga faɗawa wutar jahannama ba, kuma Allah subhanahu wataala zai kama ka a gobe alkiyama. Allah subhanahu wataala na cewa wa kadhalika katabna ala bani isra'ila anna an-nafsa bin-nafsa wal 'ayna bil 'ayni wal anfa bil anfi wal juruha qisas. Haka Allah subhanahu wataala ke cewa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Dukkanin wanda ya kashe ran mumini guda ɗaya ba tare da wani haƙƙi ba, to Allah subhanahu wataala ce kamar ka kashe ran al'umma ne gabaki ɗaya. Haka manzon Allah ke cewa ran mumini guda ɗaya a gurin Allah subhanahu wataala ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Ma'ana da a kashe ran mumini guda ɗaya ya fi sauƙi a gurin Allah ya tashi hankalin duniya gaba ɗaya, a kifar da duniya, kowa ya koma Zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina jin hankalin ku, 'yan uwana samari, kar ku kasance cikin wa'inda za a ba wa kayan maye ko kayan daba, ku dinga fita kuna yaƙar junanku, kuna kashe junanku, kuna zubarwa da junanku jini, alhali ko ba jima ko ba daɗe Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya zaɓi wanda zai zaɓa. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, a san da ya so, lokacin da ya so. Qul Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulk mimman tasha. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma shi ke ƙwace mulki ga wanda ya so. Saboda haka kamata yi a ce mai imani da kaddara. Kaddara, tu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi. Imani da kaddara shine wanda Allah subhanahu wataala ya ba wa mulki, wanda bai bashi ba ya zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe, in dai al'umma ce a gaban shi, ya zo a taimaki al'umma gaba ɗaya. Saboda haka muna ƙara jan hankalin 'yan uwa da abokan arziki da kowa da kowa, haƙƙinsa ne, wajibi ya fito ya kaɗa ƙuri'a. Sannan in an tashi kaɗa ƙuri'a, a duba cancanta. Ka sani duk wanda ka zaɓa zaka ba Allah labarin abin da ya sa ka zaɓe shi. Ba magana cewa wani ɗan jam'iyyata ne, wani ɗan gidanmu ne, wani aƙidan mu iri ɗaya ce. A'a, shin ya cancanta a bisa turba ta addinin musulunci? In ya cancanta, a kowace irin jam'iyya ce, ka kaɗa masa ƙuri'a. In bai cancanta ba, kada ka kaɗa masa ƙuri'a, saboda wallahi ran alkiyama sai ka ba Allah labarin abin da ya sa ka zaɓi, ko da shugaban ƙasa ne, ko da gwamna ne, ko majalisar jiha, ko na tarayya, kowane irin shugaba ne, sai ka ba Allah labari abin da ya sa ka zaɓe shi. Fata na, Ubangiji Allah ka sa a zaɓe lafiya a gama lafiya. Abin da yake ba mu tsoro, Ubangiji Allah ka janye mana shi. Allah ka saukar da nutsuwa da kwanciyar hankali a gare mu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.